A sakamakon yadda ake ci gaba da samun wasu daga cikin iyaye kan kashe auren 'ya'yansu saboda neman abin duniya, bayan sun kashe auren su tattara wayannan 'ya'ya nasu su tura su ƙasashen Larabawa domin neman abin duniya, duk da irin darajar da aure ke da shi kaico. To hakan yasa al'umma mabambanta sun yi tsokaci akan irin wannan hali da yake nema ya zama ruwan dare a cikin al'umma, tare da yin kira ga irin waɗannan iyaye da su ji tsoron Allah su daina. Ga da yadda muka zanta da al'umma mabambanta akan wannan matsala.
Sunana Aliyu Muhammad Alkali, wakilin Nufawan Kaduna da kewaye. Akwai abokina kawai ya fita ya je ya dawo ne kawai ya zo ya nemi matan shi ya rasa. Ina take? Kafin ya ankara ta riga ta tafi Saudiya, irin aikatau ɗin nan. Kuma duk matsalolin daga gurin iyaye mata ne, ana ganin cewa bai da ƙarfin da zai iya ya ɗauki nauyinta. Kuma suna zaune lafiya lau a gidajensu. A maimakon a haɗa hannu a taimaka musu, a rufa masa asiri, zamantakewa na rayuwa a samu yadda ake so. Amma sai ya zama wani ra'ayi ne yanzu muka tsinta da mata suka sa kansu a ciki ta hanyar yin arziki ƙarfi da yaji, tura 'ya'yansu mata aiki aikatau a Saudi. Shine me ya ta tura ta, ita za ta ba da kuɗin passport, kuɗin jirgi, ta tafi, ta tafi kenan. Duk aikin da ta yi shekara sai ran da fa ta biya wannan kuɗin har da abin da ita za ta samu kafin ta samu 'yancin kanta. Shine za ka je Saudiya ka ga 'ya'yanmu daga nan ana ta wulaƙanta su.
Sunana Zainab. Gaskiya bai yi ba, su canza, wannan ba abin yi ba ne. Duk abin da ka dogara ga Allah za ka same shi. Amma a gaskiya an ka ce kai duniya kake nema, duniya za ta kai ka da ka sani, ko ba gaskiya ba. Zaman auren ɗan ai ya fi maka kuɗin. Tun in ka samu kuɗin ba auren yaron bai da aure, ai wannan ba yi ba ne. Ga zaman auren ya fi neman kuɗin. Yawwa, ni abin da zan ce kenan.
Ana Ibrahim Idris. Don saboda ba abu ba ne mai kyau ki kashe ma 'yarki aure saboda kina buƙatan wani abu. Wannan abun wata rana zai ƙare. In ko tana gidan mijinta, Allah zai iya ba a gidan mijin nan nata za ta iya samun miki abin da ba ta samo miki a wajen nan ba. Dan ta je waje ta samo miki abu, kwana ɗaya kwana biyu zai iya ƙarewa. In ko tana zaune a gidan mijinta, Allah ya albarkace ta. A nan gidan mijin nata za ta samo miki abin da wancan na wajen ba wani abu ba ne a wurin a nan.
Menene kiranka ga su iyayen?
Eh to, gaskiya shawara na ga iyaye, ina kyautata musu zaton wannan abun da suke lissafin yi ba abu ba ne mai kyau. Su yi haƙuri, abun da Allah ya ajiye 'ya'yansu su yi haƙuri su bar su a wurin.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Jamila wadda aka fi sani da Maman Usaini. Na farko, maza yanzu suna da ƙarancin kula da mata, amma wannan ba hujja ba ne. Na biyu ma kuma akwai son talauci za a ce koko rashin wadatar zuci, sai kuma na ukun son abin duniya ga mu iyaye mata. Don mu yanzu iyaye mata mun ɗauki son abin duniya. Idan ma 'yar tana ɗakin miji haka zaka ga uwa tana ta damunta in ma bata ce ta je Saudiyan ba. Kuma in an tafi aure ya mutu, a tafi a je a dawo babu biyan buƙata. Don ni na ga wadda ta je aka sai da komai nata ta tafi, kuma da ta je ta dawo bata dawo da komai ba, kuma auren ya mutu. To ni irin wannan ina amfanin baɗi ba rai.
Sunana Ismail Muhammad Bamalli, wakilin Kuɗin Doka. To abin zan faɗa mai masu kallon sauraro, yawanci kwaɗayi da san abin duniya shi ke kawo wannan. Ni akwai wanda na sani ta tafi tana da aure, aka biya mata kuɗin aikin zuwa Saudiya don ba aikin hajji ba ne. Ta tafi aƙalla ta share shekara shekaru. Ƙarshen abin ma mijin gajiya yayi ya aika mata takarda ya gaji ya saki auren. To kaga ina amfani shi. A ce aure ya mutu saboda neman abin duniya. An je can waje kuma ƙarshen abin wa'insu wulaƙanci suke samu a can. Wa'insu kuma ba aiki suke Allah da Annabi ba. Allah kaɗai ya sa abin suke.
To bari mu waiwaye maudu'in mu, musamman su iyayen da ke kashe ma wayannan 'ya'ya aure a sakamakon watakila mijin bashi da shi ko wasu dalilai nasu.
Eh, kamar da faɗa san abin duniya ne saboda mijin bai da shi. A yanka ga ana cewa za a kashe mutum aure an a dinga control ɗin Mace ba tare da izinin mijinta ba saboda bai da shi ne. An yana shi ba za a haka ba. To saboda mafi yawa abin da yake kawo wannan abin saboda san abin duniya, ba san Allah ba. Saboda Allah ne mace iyaye su ƙoƙari su ga cewa esa ta zauna gidan mijinta lafiya.
To mu ma dai a nan za mu ce da fatan iyayen da ke aikata irin wannan mummunan aikin su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.